Shirin kiwon lafiya shiri ne da yakan gayyato muku ƙwararru kuma masana kan fannin wato cututtuka daban-daban, daga baya kuma mu yi a duba na tsanaki kan hanyoyin da ya kamata a bi domin yaƙi da kuma rigakafin cututtukan da suka addabi al'umma. Sunana Shamsiyya Hamza Sulaiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, kuma a wannan makon muna tare da babban baƙonmu, a likitan kula da lafiyar al'umma, wato Dr. Mansur Ismail, wanda shine shugaban Simlex Health Endowment Foundation. Dr. Mansur, muna yi maka barka da shigowa a zauren namu na kiwon lafiya.
A barka dai Hajiya.
To madalla. A masu kallon mu, a kamar yadda muka saba zaƙulo muku maudu'ai daban-daban na cututtukan da suka addabi al'umma, a yau ma mun ɗauko muku wato wani al'amari wanda za mu iya cewa ya zama ruwan dare gama duniya, na yadda za ka ga magidanta ko kuma ka ga dattijo wanda shekarunsa sun haura ya auri yarinya ƙarama. Wanda za ka ga ya kai shekara 50 da ɗoriya ko 60, 70 ya auri 'yar 20 ko ƙasa ma da haka. Wanda kuma da yawa za ka ga ana samun matsaloli a yanayin ma'awan wato rayuwar auratayyan tasu, musamman ma a fannin lafiya.
Lafiya, na'am.
A matsayinka na likita na kula da al'umma, na san ka sami ire-iren waɗannan kyasa-kyasai da dama na wannan ɓangare. Shin me za ka fara tofa mana da shi kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan?
Eh to, da farko dai ina godiya ga wannan karramawan da kuka bani na ziyarci wannan talabishin don a samu a tattauna wannan topic ɗin mai mahimmanci. To, shi wannan al'amarin da ya kasance abu ne wanda ya yawaita yanzu ba kamar da ba. Kuma in za mu yi la'akari da yanayin canjin rayuwa yanzun nan, za ki gan yanayin ya canza. Mata suna da yawa sosai. Likewise, in mace ta ce za ta zauna ta zaɓi wanda take so, ba lallai a samu dacewan wanda take so ɗin ba da yanayin canjin rayuwa. Saboda haka shine ya sa wani lokaci suke zuwa ma wa'inda ba wai ba sa son su ba, a'a, wa'inda ma sun san sun girme su, amma za su yi yau ko sun haife su, amma za su yi ƙoƙarin su so shi kamar yadda za su so wani mai ƙasa da shekaru.
Ko sun haife su. Ƙasa da shekaru.
Amma shi wannan abun yana da mahimmanci, kuma akwai ɓangaren da shi ma yake da rashin mahimmanci a lafiyan jiki.
A lafiyance.
Domin da farko in aka ce mace ta auri wanda ya fi ta a shekaru sosai, akwai wani abun da ake ce ma irin social stigma, wanda al'umma za su dinga mata kallon nan a matsayin kai ji ki fa yarinya da ke kin je kin auri babba, kin je kin auri tsoho, kaza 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 kaza.
Tsoho.
So wancan maganganu na mutane ɗin zai iya dinga affecting ɗinta psychologically, wanda kuma zai iya kawo masu ma matsala a cikin auratayyan, a cikin zamantakewan, kuma ya sa masa rashin jin daɗi ma a cikin auratayyan.
A zamantakewarsu.
Sannan muna da na biyu, in dai aka ce mutum ya manyanta, to kowa yana da yanayin stages ɗin shi na rayuwa da kuma tunani.
Da kuma tunani.
Kamar a ce yarinya ƙarama tana ganin kai, ni yanzu tun da ina da ƙarancin shekaru da na yi aure, eh zan so at least dai a ce dai zan ɗan ƙarasa makaranta, eh ina son na ɗan dinga fita ana ɗan shanawa da mijina, kin gane haka. To amma shi kuma a nashi level ɗin da yake, shi ba wannan ba ne a gaban shi. Yana ganin ai shi ya riga ya wuce a ce ana ɗan fita ana ɗan zuwa shopping ɗin nan ba wayewa ba ne a gurin shi, don ya ga ya riga ya ja shekaru. So kin ga wancan ma yana affecting, because yawanci a turanci dai yanda muke ce masa priority, age priority ko kuma age wani abu a ce dai ana iya sawa a matsayin dai kowa yana da abin da ya prioritizing based on their age classification. You understand? So na uku, muna da irin fannin kuzari. Za ki gan wanda ya riga ya kai wasu shekaru ba lallai ya dinga active kamar yadda yaro ko kuma ɗan matashi yake active ba a ɓangaren gamsar da iyali.
Matashi.
Amma kuma akwai wasu masana waɗanda suka tattauna suka gano da cewa ai shi namiji yana da lokaci mai tsawo wanda jikin shi zai kasance more active. In dai ɓangaren haihuwa ne, bai da wani matsala sosai.
Ƙwan haihuwarsa kenan.
Yauwa, ƙwan haihuwansa gaskiya suna nan Ba kamar irin na mata ba wanda za a ce in ta kai menopause, wato irin wasu shekaru inda haihuwansu ke iya daƙilewa. Shi namiji yana iya kai ma shekara da shekaru sosai ya tsufa sosai, amma yana iya haihuwa.
Mm.
Kin fahimta? Amma ɓangaren gamsar wannan to shine dai wani lokaci don jiki ya ɗan fara gajiya, yauwa an fara samun irin dai rauni haka, to sai ki gan an zo bai iya gamsar da ita, kuma yana haifar da matsala sosai a cikin gida.
Rauni. Mm. To ma Dr. Mansur, ka zo daidai gaɓar da wato muke buƙatar dama mu tattauna a kai kan wato irin raunin da ake samu na su maza masu shekaru kenan, dattijai, da kuma su matan da suke aure.
Mm. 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 Na.
A likitance daga shekara nawa namiji yake rauni?
Eh to, a likitance gaskiya a yanda bincike ta nuna daga shekara 40 zuwa sama.
Mm. Da zarar namiji ya kai shekara 40.
Da zaran ya kai shekara 40, to quality na abubuwan haihuwansa zai dinga raguwa.
Mm.
Kin gane? Maybe yanayin quality ɗin wancan ɗin da na irin ɗan matashi ba a iya haɗawa, domin yadda yake jan shekaru jiki yana ɗan rage ƙarfi.
Mm.
Meanwhile shekarun nan yadda yake ƙara shekaru abun yana ƙara raguwa quality ɗin, sai dai kuma
Ragu. Son kasancewar shi da iyali yana raguwa kenan?
yana raguwa, domin akwai wani abin da muke ce ma low libido. In dai libido ɗin shi is decreasing, kamar irin in dai libido ɗin shi yana raguwa, to sha'awan shi ma zai ragu.
Mm.
Daɗewansa zai iya kasancewa shi ma is affected. You understand? So abubuwa dai makamantan haka, yana ƙara shekaru abubuwan su ma suna ɗan raguwa. Amma wancan fa bai da nufi da cewa ba zai haihu ba.
Ba zai haihu ba. Mm.
Zai iya haihuwa, amma yanayin haihuwan da zai iya yi da wuri in ya ja shekaru, to wannan bai zai iya kasancewa an samu tangarɗa da haka.
Wato haihuwa daban, gamsarwa daban.
Yauwa, haihuwa daban, gamsarwa daban, kuma yanayin lafiyan jiki shi ma daban.
Mm.
Domin kin san yanzu akwai quality na shi abin haihuwa na namiji, kamar sperm cells kenan.
Mm.
In mutum ya samu ya irin an ce ya sadu da iyalinsa, to yanayin wannan ƙwayayen da ya wannan da sperms kenan, to they may not be too active.
Ya fito. Mm.
Mai yiwuwa ba su da wani ƙarfi sosai wanda za su iya penetrating ɗin ƙwai at once yadda ya kamata. To sai an ɗauki lokuta ana yi. Amma in dai ɗan matashi ne, kin ga wani lokaci in dai jikin shi normal, to yana wannan sai ki ga kuma an samu dacewa.
Mm.
Allahu a'lam.
Mm.
Mm.
To misali a Dr. Mansur, kamar yadda ka yi magana akan shi cewa haihuwa daban, shi wannan raunin daban.
Mm. Na.
Akwai hasashe da wasu suke na cewa idan shi namiji, misali a ce dattijo daga shekara 50 ko sama da haka, ya auri 'yar shekaru 20 ita ma haka ko ƙasa da haka ko 30 misali.
Mm. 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 Mm.
Wannan wanda abin da kuke kira shi sperm ɗin nan, misali idan ya saka mata a jikinta, wai a lafiyance zai iya taɓa ƙwaƙwalwarta ya haifar mata da wani rauni a lafiya, ko kuma ita kuma ta ƙara mishi lafiya kamar yadda wasu suke faɗa?
Mm. A to. A'a, gaskiya duk wannan dai zance ne akan wai zai iya affecting ɗinta ko kuma wasu abubuwa dai makamantan haka.
Mm.
Shi wannan sperm cell ɗin nan yana ɓangaren shi na sperm cell na ɓangaren mahaifa, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
So ɓangaren dai a cewa tana samun psychological trauma due to wasu abubuwa cikin auren, to abubuwa daban-daban suna iya kawowa, kamar abin da na yi bayani akai akan social stigma. Wani abokiyanta ta ce je kin je kin auri tsoho, wacce nan ta ce wannan ya ce, you understand?
Mm.
Ko kuma irin yanayin rashin gamsuwa na cikin auren, to shi ma yana iya kawo mata irin abubuwa dai haka, wannan tunanin har ta shiga kamar depression ko wani abu haka. You understand? Amma dai ɓangaren dai saduwa, wani lokaci ma an ta haɗu da ma wani namiji wanda yake da kuzari, ba kowane tsoho ba ne za a ce ai bai da kuzari. Akwai wani tsohon da za ki gan tsoho ne amma is very active. Dai yana kulawa da jikin shi, yana boosting ɗin jikin shi da wasu abubuwan da ya kamata.
Mm.
Domin akwai wasu abincin da ma tsoho zai iya dinga ci da wasu fruits da kuma irin motsa jiki, to wallahi sai ki ji shi kamar matashi a gurin gamsar da iyalinsa. Wani matashin kuma za ki gan da ya yi sau ɗaya ko kuma dai ya ɗan Wannan sai ki gan shi kenan ya ce ya gaji, daga nan ma sai ki ji ma wai ya yi bacci.
Mm.
Duk muna samun irin complain haka. Zaki ga namiji na ya ce miki wai shi gaskiya yana saduwa da iyalin shi once, kuma ba wani daɗewa yake yi ba. To sai ki ji kuma shi kenan kafin ya sani bacci ya kwashe shi, ba dama a sake yi. Mu mace normally at least sai an kai wasu mintuka kafin ka iya gamsar da ita. To ka yi minti 5 ka yi bacci, to kin ga an samu akasi. So al'amarin yana nuni da cewa gaskiya auren tsoho ba wai matsala ba ne kuma ba wani cuta ba ne. It depends on particular choices ya danganta da ra'ayi na wacce take son ta aure shi ɗin.
Mm.
Akwai wasu ba wai kuɗin mutum take bi ba ko kuma wani abu.
Amma kamar misali a ce a shekara mafi illa, kamar misali a ce a shekarun mafi illa, wanne ne ya fi haɗari wanda za a ce kul kar ka shiga wannan hurumin?
Mm, mm, mm. Eh to gaskiya ya kamata mu ma mazaje mu fahimci wani abu ɗaya.
Mm.
Shigan hakkin mace bai da kyau.
Mm.
Domin ka gama cin lokacinka ka zo ka shiga nata. You understand?
Mm.
Kuma baka sa ta samu irin gamsuwan da take so ba. Because a lokacin in shekaru suka ja sosai, kamar a ce dai irin shekara 60 ko kuma 55, a ce dai shekara daga 55 60 haka, amma mafi dai wanda dai muka fi ba da shawara a kai nuni gaskiya kamar yana ce dai daga shekara 60 ka zo ka ce kai kana son ka auri yarinyar shekara 20.
Sittin, eh. Mafi muni. Mm. Mm.
Kin gane? To number one, akwai mutuwa. Ko ba haka ba ne?
Mm.
Muna classifying ɗin shi a matsayin there is tendency na cewa shi namijin zai iya riga ma ya ita matan rasuwa don yanayin gap ɗin shekarun.
Shekarunsa.
Kin gane? To kuma ka ga ka mayar da ita a bazawara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Mm. Mm.
Despite dai Allah ke da rayuwa.
Mm.
Understand? So under classification ana haɗawa da okay ɓangaren shekaru, so samu ko da ma zai ɗan girme ta ya kasance shekarun dai ba wani yawa ba sosai. Amma in ya kasance ma ya ce yana so ya ƙara aure, akwai zawarawa wanda mazajensu sun rasu ko kuma sun rasu, sun rabu da mazajensu ko kuma dai wasu abubuwa dai makamantan haka.
To amma kuma yawanci za ka ga Dr. Mansur, wasu mutanen akan ce wai idan da ƙuruciyarka kana amfani da irin magungunan nan, to a lokacin da ka girma ka riga ka kashe kanka.
Mm. Sosai.
Mm.
Domin in kana da ƙuruciya abin yana ban mamaki sosai. Wani lokaci ina a pharmacy ɗina sai na gan yaro ɗan shekara maybe 19, matashi dai haka.
Mm. Matashi.
Kiga ya zo ya siya wani abu ana ce mai Vega.
Mm.
Kin gane? Don wancan ɗin we strictly give it to muna ba ma manyan mutane ne. Ba ma ba yawwa shekaru yawwa mu ba ma ba ma yara.
Ok, kamar wanda suka kai wannan shekarar 50 zuwa sama suka fi buƙatar.
Eh, ba ma ba ma yara.
Mm.
Face ma mutum ya kawo kanshi ma za mu ba shi shawara har ya gudu. Kin san wasu ba sa son shawara.
Mm.
Amma wani in ya zo kika ba shi shawara akan kar ka dinga siya, mu ba ma siyarwa, muna da shi amma muna da irin shekarun mutanen da muke ba ma, amma ba na baka shawarar ka je ka siya wani guri tunda akwai wasu ba ruwansu kawai ba da suke.
Mm.
So saboda haka in dai yaro ya fara amfani da magani tun yana ɗan matashin shi, to a lokacin da ya kai wani Munzali na jiki yana buƙatar supplement ɗin da zai ƙara taimaka masa gurin kuzari, to gaskiya fa zai samu matsala.
Wa'innan ƙwayoyin halittar sun mutu, ya kashe su da magani.
Lokacin eh ba wai ma ya ma kashe su ba gabaki ɗaya.
Mm.
Zai kasance in ba maganin nan ba ya sha times two ko times three ba, ba zai iya abin da ya dace ba.
Mm. Mm.
Amma in dai yaro yana ɗan matashi yana amfani da jikin shi, yana ɗan exercise, yana ci abin da ya dace, yana kiyaye abubuwan da suka dace, to sai ki ga ma da ya kai wannan munzalin nan wani lokaci ma ba sai ya amfani da magani ba.
Mm. Mm. Amma kuma za ka ga wasu magidantan masu wa'innan shekarun suna ƙorafin cewa yawan shan magungunan nan zai iya haifar musu da ciwon zuciya, gaskiya ne?
Gaskiya ne, domin yawancin mutane da suke da hawan jini muna ma yawan ba su shawara akan kar su yi amfani da wancan magani, domin in suka karanta reflex ɗin za su ga ana ba da shawara duk wanda yake da heart disease.
Mm.
Kuma kin gan hawan jini is akwai ko kuma in ce yana da ɗan alaƙa Da shi wannan heart disease ɗin, domin at any time kana iya samun heart disease ɗin.
Alaƙa. To me ya alaƙar ciwon zuciya da shi wannan saduwa da iyali? Ta wane hanya suka haɗa layi har zai iya haifar da matsala?
Shi ciwon zuciya, eh, shi wancan maganin ne ke haifar da matsala, domin maganin nan yana ƙunshe da abubuwan da zai iya jawo ma mutum ma illa a jiki,
Mm. Kamar?
kamar irin su ciwon zuciya, su canza yanayin jiki a lokaci ɗaya, za ka ji kawai emotion ɗinka ya taso once.
Mm. Mm.
To abubuwan nan suna canza mutum yanayin shi daga yadda daman yake.
Mm.
To saboda haka in dai aka ce an sha wani abu duk ya canza ma yanayinka, to kin san yana da matsalan da zai iya ba da.
Mm. To masu kallon mu, da fatan dai kuna wato gamsuwa da wa'innan bayanan da muke kawo muku tare da babban baƙonmu Dr. Mansur Ismail, likitan kula da lafiyar al'umma kuma shugaban Simlex Health Endowment Foundation. Kafin shirin namu ya ɗora, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo shirin namu zai ɗora.
Domin tallata hajar ku za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook @tozalimagazine, sai kuma shafinmu na Instagram @tozalitv. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke kasancewa da muka da a sha'afa, ana kallon shirin kiwon lafiya ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin, muna tattaunawa ne dangane da wato irin illolin da amfani da magungunan ƙarfin maza kenan yake haifarwa ga lafiyar jiki, ciki har da ciwon zuciya, hawan jini da sauransu.
Mm.
To Dr. Mansur, ita macen ita kuma idan ta yi amfani da shi a lafiyance, me zai iya haifar mata?
Mm.
Misali in ta yi ƙoƙarin ta ga cewa to bari na ga dan na yi ƙoƙarin ni ma na kawar da wannan kaɗaicin.
Mm.
Don tunda shi yana kawo a ɗan ƙanƙanin lokaci, tunda ka ce misali shi magidanci yana da raunin da wani ba lallai ya iya jure dogon lokaci yana tare da iyalansa ba.
Mm. Mm. Mm.
Harkoki sun masa yawa, ko na kasuwanci ko na taro, abubuwa dai, ko ma na iyalansa, ya tara 'ya'ya magidanta a waje.
Haka ne.
To a wannan maybe zai iya cewa shi minti 5, minti 10 ma ya riga ya gamsu. To ita kuma macen misali a wannan lokacin ita kuma take ma buƙatar a lokacin da ya gamsu.
Mm. Buƙatan shi. Mm.
Shin a kasa akwai wanda zaka ga to za ta ce to ni ma bari in yi amfani da maganin da zai sa ni nima lokaci guda mu yi kawo tare ko wani abu makamancin haka.
Na. Mm.
Shin irin hakan shi ma zai iya haifar mata da illa a lafiyarta?
Eh, gaskiya yana da muhimmanci mu san da cewa a duk abin da Allah ya baka, to ka dace da shi ne Allah ya baka.
Mm. Gaskiya ne.
Don in ta ce za ta yi amfani da magani wanda zai rage mata emotion, kin gane, zai rage mata sha'awa.
Mm. Ko kuma ya sa ta saurin kawowa.
Eh, dama ai rage sha'awa kenan.
Ok, saurin kawo ne shi ma, ok, yana nufin zai rage mata dogon zango.
Zai rage mata sha'awa ne, dogon zango. Kin gane? To a lokacin da ta sha maganin, wani lokaci ma ba lallai ta dinga samun sha'awa ba.
Mm.
Magungunan suna nan.
Ok, magungunan da zai saura irin magungunan mata kenan?
Magungunan mata akwai wanda, a'a, abu biyu yanzu muke magana.
Ok, yana kashe sha'awa? Mm.
Na farko, maganin da mace za ta sha.
Shi ne wanda za ta wanda idan ta sha misali nan da nan za ta je ta gama ta tarar, misali kaga za su zo daidai da shi wannan mijin nata mai gaggawa.
Mm. Mm.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Mm. Mm. Na.
Mm.
Abin da kike nufi in na fahimce ki shine yanzu in dai aka ce ta sha magani a lokacin da ya fara saduwa da ita, tunda yana bai fin wasu mintuka ko ita ma tana son ta kasance a daidan mintukan da yake yawa.
Mm. Eh. Eh. Mm. Daidai da mijin nata ƙwarai.
Eh, to gaskiya irin maganin nan ina jin yana wahalar samu, sai dai in ba maganin rage sha'awa za ta je ta sha ba, wanda a lokacin ma ko da yana yi ba lallai ta ji ba, ba lallai ta ji wani abubuwa ba, kuma a lokacin da ma za ta kawo ma ba lallai ma ta sani ba, tunda ta riga ta rage sha'awan sosai.
Mm. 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 Mm.
So magungunan suna nan, amma akwai na ƙara sha'awa wanda na sani, wanda za ki ga mata na ce mai kayan mata, amma shi ɗin ma yana da matsala sosai.
Mm. Yana da illa.
Domin yanzu kin je kin sha kayan mata, mijinki baki ce mai ya je ya sha magani ba, ko kuma shi bai ma san da cewa ma kina zuwa kina shan magani ba, to dole ba zai iya gamsar da ke ba.
Mm. Mm.
Domin a yanda kike kin wuci ma yanda ya kamata ya kasance.
Ya kasance. Mm.
To shi kuma dai da zallan jikin shi yake amfani da shi. To kin ga ke kika sa kanki a matsala. To likewise, a ce wacce take da ƙarancin shekaru, to a lokacin ita tana buƙatan abun sosai.
Mm.
Shi kuma mai shekaru sosai, shi a lokacin maybe bai wani jin wani sha'awa due to low libido, ƙarancin sha'awa kenan.
Mm. Mm.
To kin ga kuma ba za a iya daidaita ba, sun ga sun tafi, kin ga kuma ba lallai a daidaita ba.
Saboda shekarunsa sun tafi.
Amma wayanda suka auri maza masu ƙarancin shekaru, akwai dabaran da ake yi na irin abincin da za ku dinga dafa musu.
Mm. Mhm.
Kasance ku rage sa magi sosai, kin gane, da kuma duk wasu abubuwa dai makamantan haka.
Mm. Mm.
Sa'annan ku dinga yawan ba su irin abincin da zai dinga ƙara musu kuzari.
Mm.
Aiki ya rage gare ku.
Irin su ganyayyaki.
Irin su ganyayyaki kuma irin su fruit, da kuma ku dinga tabbatar da cewa kuna motsa jiki tare.
Suna motsa jiki. To kamar misali su mazan da suke matan da suke auren maza 'yan ƙasa da shekarunsu, su ma akwai irin wannan illa?
Eh, to su mata gaskiya yawanci in dai ɓangaren sha'awa ne don shekara.
Eh, ka ga mace ta auri ɗan shekara 30, ita kuma ta yi 50.
Eh, to gaskiya su daman mata sha'awansu yana da yawa sosai.
Mhm.
Yana da yawa, ina jin kusan sha'awansu ma ya kusa fin na mazaje ma.
Tsawon lokaci shekarunsu kenan?
Eh, ko da suna da shekaru sosai, still sha'awansu wani lokaci yana nan.
Daga shekara nawa mace take daina sha'awa?
Eh, to in dai ta manyanta dai sosai, a ce dai ba iya ƙiyastawa.
Mm.
Amma a ce dai kamar irin guraren shekara dai 50 da wani abu ko 60 dai haka a binciken masana.
Mm.
Kin gane, 60 ko kuma 50 da wani abu dai sama.
60. Mm. Mm.
Amma dai za ki ga mace in tana irin masu riƙe jikinsu sosai, ƙaramin jiki, suna yawan wannan, to za ki ga duk da dai an ɗan ja shekaru amma akwai sha'awa.
Ƙaramin jiki. Mm.
Sai ki gan wasu wanda ƙilla ma sun kai shekaru dai makamantan haka suna neman yara.
Mm.
Kin gane? Wanda ƙilla dai sun rabu da mazajensu ko mazajen sun koma ga Allah, to sai ki gan kuma sun dawo yara ne kawai suke nema, don tsofaffi irin su ba su iya gamsar da su.
Mm.
So ko da mace tana da shekaru dai mai ɗan yawa dai haka, za ki gan still tana jin sha'awan, ba laifi.
Mm. Mm. Mm.
So,
To kuma su misali ta ɓangaren daga su, misali a ce ita mace lafiyayya wacce ba ta amfani da su wa'annan abubuwa, kamar minti nawa ko awa nawa ne zangon nata wanda ya kamata a ce shi miji ya sani na cewa wannan shine iya adadin da mace take buƙatar ta kasance da mijinta?
Eh, wasu sun ce minti 15.
Mm.
Amma yawancin lokuta mazajen ne ma ba su san yadda ake bi da abin ba. Shi ne yasa za ki gan namiji ya ce daga minti 5 shi gaskiya kai bai iya ƙarawa.
Mm. Mm.
Kuma kin ga bai gamsar da ita ba.
Mm.
Tunda to ga ita minti 15, kai kuma minti 5.
Mm.
Kaga kawai dai ka biya naka buƙatan ne, baka biya nata buƙatan ba.
Mm.
Saboda haka akwai wasu abubuwan da ake bi wayanda due to wasu reasons ba lallai in faɗe su ba.
Mm.
Amma a yawancin mutanen da na ma amfani da abubuwan kuma na ba su irin jawaban na shawarar nan, to cikin ikon Allah wallahi kullum kusan kowane lokaci suna kira su yi godiya.
Shawarwari. Mm. Sun samu mafita. To gaskiya.
Domin ba abin da ya kai haka. In dai ba ka iya gamsar da iyalanka, gaskiya kana fuskanci da ƙalubale da yawa.
Mm.
Domin wasu ba sa iya kama kansu.
Gaskiya. Mm.
To saboda haka za su iya shigan wani hali ko kuma dai wasu abubuwa dai su iya aukuwa.
Gaskiya ne. To Allah ya kiyaye.
So,
Duba da yanayin lokaci, Dr. Mansur, da me za ka ƙarƙare mana?
Eh, to abin da zan ƙarƙare da shi shine kada ku ga wannan jawabin namu ku yi tunanin ku auren wanda yake da shekaru yana da illa.
Mm. Mm. Mm.
Ya danganta da irin yanayin abin da yake tsakaninku da kuma lafiyan shi.
Mm. Da kuma lafiyar shi.
Kafin ma lafiyan, akwai wata za ta ga mutum ne ta ce wallahi ya mata, kuma gashi tsoho ne, kuma har ga Allah tana son shi.
Mm.
So tunda kina son shi, kar ki bar wata abokinki ko kuma maganganun mutane ya cire miki son shi a zuciyanki.
Sai. Mm.
Kuma again, in dai aka ce mutum ya ɗan ja shekaru, tsakani ga Allah kada ya zo ya dinga tilasta akan sai an bashi wata yarinya.
Mm. In dai ba ta son shi.
In dai ba ta son ka, kai haƙuri. Sai ka je ka nema ga 'yan daidanka wanda su ma ba ya ko sun manyanta ba ne sosai.
Mm. Kuma ka san wannan rashin son ma, kuma ka san wannan rashin son ma zai iya sa ta ji kwata-kwata ba ta sha'awarsa.
Ah, to ai ita so shine sha'awan ai. Akwai wata yanzu nan, akwai wasu patient ɗin da nake samu da nake ma counseling. Za ki gan za ta ce tun da ta auri mijinta wallahi ba ta taɓa jin daɗin ma alaƙa da shi ba.
Saboda ba ta son.
Saboda ba ta son shi. Da shi da babu ma duk ɗaya ne a gurinta. Shi ɗin ma ya zo ya kasance ma duk ya ga ya lura da hakan, sai dai ya zo ya biya buƙatan shi ya wuce.
Kuma haka aka haihu.
Kuma a haka aka haihu.
Ikon Allah.
Shi ne yasa za ki ji ana ta yawan samun matsala a cikin auratayya. Kuma iyaye, ku daina tilasta ma yaranku da cewa sai kun auri wani duk yanayin wanda ba ta so.
Wanda ba ta so. Mm, wanda su iyayen suke so.
Kuma wani lokaci matan kwaɗayinsu ma yana kai su, domin sun san shi namijin da za su aura, wato mai yawan shekarun, number one, sun ce yana da lallaɓa mace due to yanayin exposure, kuma under health ma akwai shi, because akwai wannan manyantan nan. To yana da experience sosai, yawa ya fita experience, so wasu abubuwan da ɗan matashi ma ba zai ɗauka ba, to shi zai iya mata uzurin.
Ai zai dinga ganin ke fa za ta zai mata uzuri. Shi zai mata uzuri.
Sa'annan kuma ga financial stability, yana da kuɗi.
Mm.
Daman wasu matan duk da iya akwai soyayya kuma normally dai ba matsala, wannan ba matsala ba ne.
Wadata. Mm.
Za ta iya duba wannan ma in yana da halaye masu kyau ta ce tana son shi, kuma za ki ga za a zauna lafiya.
Mm.
Amma dai duk kuɗin mutum, in dai mace ta ce ba ta son ka, to ka yi haƙuri. Shi ne zaman lafiyan, don kai ka samu abin da kake so, shi ma ya samu, ita ma ta samu abin da take so.
Gaskiya ne.
Don wani lokaci shi aure is all about mutual understanding.
Mm. Mm, fahimtar juna.
Ya fahimtar juna kenan. So ina ganin iya shawaran da zan iya badawa kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske Dr. Mansur da wannan gudunmawar da ka ba mu, da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin hajiya.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kasance tare da babban bakon namu Dr. Mansur Ismail, likitan kula da al'umma kuma shugaban wato Simlex Health Endowment Foundation. Da fatan dai kun gamsu da waɗannan batutuwan da ya bayyana mana. Gyara kayan ka dai an ce baya taɓa zama sauke maraba. A madadin hukumar gudanarwa na wannan gida mai albarka, sai kuma wanda ya sada ni da ku ya kuma tace shirin har kuka ga mu tangararren a akwatunan talabijin ɗin, wato Rabiu Nasir. Ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabata nake cewa mu huta lafiya.